Uba ne da kansa ya kulla ɗansa, ya lalata masa kafa for almost 2 years. For 2 years yana zaune, ya zama kwarangwal, kuma you feel happy about it. Mutumin da zai haka zai iya kashe mutum har lahira.
Zai iya.
Kin ga wannan?
Mahaifi?
Ke wanda kika sani kenan, Hajiya Bilki. There is this I know, akwai wanda na sani, ita ma babata ce ta rasu, ta haife ta ita ɗaya. Bayan ta haife ta ita ɗaya, sai ta bar amana, despite ana ba ta wahala. Mijin aure ya zo. Bayan da mijin aure ya zo, za a aurar da yarinyan ya za sai baban ya ce tunda ita ce yarsa ta fari babba, ya mata kayan ɗaki na gani na faɗa. Sai ita uwar rikon sai ta ce masa, kishiyan uwarta kenan, ta ce masa, "Haba da Allah, kuɗin mu zai kare ne akan wannan yarinya? Kana nufin kuɗin mu ya kare ne kwata-kwata akan wannan yarinya?" Sai ta, "Wani irin kuɗin mu ya kare? Ya ta ce fa ita ce babban yata, kuma kanta za mu fara aure, kaza kaza." Sai ta ce masa za ta yi tafiya ta je gaya wa ƴan uwa da abokan arziki za a yi maganan aure. Ta kama ya suka tafi wani gari ta sami naka da ita da wata kawarta. Wannan life ake confess, ba wai wani abu ba. Suka je garin ta wani samu naka. Bayan sun je ta samu naka, kawar tana cewa sun yi kwana 3 zuwa 4 ba su ga wannan bokan ba. Ta ce a rana na huɗu da kyar, saboda layin mata a jeji, ta ce ɗungurmin jeji suka shiga. Ta ce bayan, ta ce da suka fakin motarsu a wani guri, suka wuce a mashin aka kai su. Ta ce a mashin din ma sun yi awa 2 ana kai su a mashin, motar suna wani guri ana gari kwaye neman duniya. Bayan sun je sun zauna a wannan wurin, suka zauna, suka gan shi da ya zo, sai ce mata, "Kina so a yi miki aiki irin na da ne ko kina so a miki sabon aiki?" Ita ce, "Amin na da ya fi sauƙi." Ita kawa tana kallo, wani irin aiki ne na da? Ashe ita ta kashe uwar. Ashe uwar yarinya ma ita ce ta kashe ta. Boka ya ɗauki ruwa ya kawo a ƙwarya, ya baza garin magani. A ce ga yarinyar da za a aure tana kwance a ɗaki akan gado. Ya cire wani wuka, ya wani abu ya miƙa mata, ta dasa shi kawai, kawai jini ya taso a ciki. Bayan nan ita kawar ce ta ce bari in bi ta mu je gida in je in gani. Da bokan ya tambaye ta, ya ce, "Me ya kawo ki?" Saboda tsabaragen tsorata, bata taba ganin masifa irin wannan ba. Ta ce, "A'a, ni da ma ba shiri na bari mu je dai, sai na shirya sai in dawo, tunda na ga ana dadewa kaza kaza je." Ta tsorata, bata iya magana ba. Bayan sun je gidan, suna komawa, ita samu kawai da sun iso ko ana zaman makoki. Ta kashe yarinyar saboda kawai abin duniya, ta kashe ya har lahira. To ki duba ki ga irin wannan, mu duba irin wannan masifa, mu ga irin wannan. To irin wannan waya fi a ƙirga. Ki ga yaro an zama da shi mahaukaci, ya lalace. Ki ba irin turke da kika sani ake daure ba fa. Mata, wallahi mu ji tsoron Allah, kar mu gani kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya ce ya ga mata daga cikin al'ummarsa suka fi yawa jahannama. Kar mu ga kamar wasa ne. Wallahi mata, muguntan mu ya wuce yadda ake tunani.
Ba kishi ba ne kaɗai ma wannan.
Ba kishi ba ne, ba kishi ba ne, Hajiya Dija, that Joseph hasada ne. Baki ji na yi magana a ba, ina ce miki akwai hasada ciki da bakar hasada shine. Domin in ba hasada, kin ga yaro ya taso zai yi abin kirki, ki ga a ce ko a makaranta watakila yana fin yaran ki a makaranta. Duk yanda muka yi fa, duk yanda muka yi, Allah bai halitta ɗaya ba.
Definitely.
Allah ya yi halitta biyu, dole wani ya fi wani. Idan baki yarda da wannan ba a matsayin hasada, baki yarda kika ɗauke shi hasada, kina baki yarda da wannan a matsayin ikon Allah ba, to gaskiyan al'amari kin shiga uku, kin shiga uku a rayuwa. To mu duba mu gani irin wannan, ta kashe wannan, ta sa yaro ya hauka, wannan za ta sa kaza kaza. Kuma abin da ba mu sani ba shine wanda aka wulaƙanta, baki san ko shine zai taimake ki ba. Kaddara rayuwa ta zo ta yi, ƴaƴanki duk su kwanta su mutu, wannan da kika wulaƙanta ne ya zo yana zama. Akwai wani gwamna, bana manta, yana ba da tarihi, yana ba tarihi abin uwa ce, uwar goyensa ne take ba tarihi. Ta ce har gobe tana jin kunya, kullum in ya zo zai mata goma na arziki, tana ba shi haƙuri. Kullum sai ta ba shi haƙuri. Ta ce ba ta iya ɗaga ido ta kalle shi kullum ya saboda bakar wahala. Ta ce ta yi attempt in kashe shi ya fi a girga. Yau ga 'ya'yanta karkab guda biyar sun kwanta sun mutu, shi kaɗai ne ɗan rikon da aka bar mata, shi yake goya ta. Ina za mu je da mugunta? A ce abincin da zaka ci sadaka fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, as-sadaqatu tudfi'u al-qadi'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka yana kashe masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Menene abinci wanda ka bayar, Hajiya Bilkisu, shine naka. Wanda ka bayar shine naka. Yau a ce idan har baban ma bai ba su, ni ba zan zauna da mijin da zai sa yaro a turke ko da halinsa ne in ce zan zauna da shi ba. Ba zan yi ba, ba zan yi ba, because mutumin da ya yi maɗa haka, dan adam haka zai kashe ka lahira. Wallahi zai kashe ka.
Za ki ga matan kuma halayen su iri ɗaya da mazajen su ne.
That's just it.
Tunda zai kasance ba uwarsa bace a gidan. To kin gani?
Wannan shine. Wannan shine.
Sosai kuwa. Sosai.
To wannan shine kawai da in Hajiya Bilki, gaskiya al'amari. Yawa, saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kuma mai da hankulan mu wajen tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa rayuwar nan abin tambaya ne, kuma duk yanda muka yi, ko ana muzuru ana shaho, zakarar da Allah ya nufa da cara sai yayi.
Ba mu isa ba, wallahi ba mu isa ba. Yau da Allah ya tashi tonan asiri fa, sun ɓoye su ba su zata ba ai.
Sosai, a lokaci, a
Da mutuwa ne da ya mutu da kashin awaki ai. Da mutuwa ne da ya mutu da bayan garinsa da yake ci, amma bai mutu ba. Dan Allah ya tona musu asiri ya san shine Ubangiji wanda ya halicce yaron, ya halicce su. Ga rana ya zo, an zo an kama su. Amma muguntan mu mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Duniyar nan abin tambaya ne, kwanciyar kabari kawai ya ishe mu. Za akwai ranan kin dillanci da za a tsaye da mu a gaban Allah subhanahu wataala.
Ta'ala.
Akwai ranan da za mu accounting for all those things we are doing.
Haka ne.
Saboda haka mu ma mun aihu, naƙuda mace in tana yi abin tausayi, abin tausayi. Amma yau a ce ko ba komai wasu za a ba su marayu, ki gani ba sa ma shakka.